Sai nake ganin rashin iya zama da mace, da rashin sanin yadda za a tafi da ita, da kuma rashin sanin shi namiji uban gida, tunda maza iyayenmu ne, iyayen gida ne, yadda za su tarar sarrafa mace ko kuma irin matakin da ya kamata su ɗauka lokacin da ta ga sun ga ta shiga cikin mummunan ɓacin rai. Na sha gaya muku a baya cewa idan ran mace ya ɓaci, hankalinta ya tashi, ko ka za ta haukace ta rikice, a fice ma a bar mata gida shine mafi sauƙin al'amari. Idan abin ya fi ƙarfin ka, kai wa magabatan. Idan har abin ya wuce abin da ake tunani. Yawancin mata kuma masu irin wa'annan abubuwan za ku ga idan suka cika suka cika suka cika. Yanzu akwai mutumin da yake cewa matarsa ta zuba masa ruwan zafi. Kun gane? Shi an ji daga bakinsa ne. To kuma mu ba muna goyon bayan ta ba ne, kuma ba mu ji ta bakin ta ba. Amma wasu matan suna ɗaukan wani irin hukunci na banza na rashin dacewa, sai su ta tara abu, su ta tara abu, su ta tara abu. In sun tashi hukunci sai su yi hukuncin Allah wadai, hukuncin da bai kamata ba.
Wanda ma kamar wannan mai ruwan zafin, kin ga a iya cewa kishi ne tunda aure zai ƙara.
Eh, kishi ne, aure zai ƙara, amma ki duba ya ce suna zaune lafiya, bai yi mata komai, ba ta masa komai. To la haula wala quwwata, wannan wani irin kishi ne? Kin gane abin da nake nufi?
Wai ita misalin ma da nake baki, ai ita har za a ce akwai hujja, za a ce ita kishinta ne na hauka.
Eh, na hauka. Wannan kuma hujjar ta ba hujja ba ce.
Kamar wanda Ba kishiyar za a yi musu ba fa. Wai kamar dalilan da kike nema.
To ai duk dai dalilan makamantan wannan ne. Kin gane? Dalili ne, na ga wasiƙar mace kuna chatin a waya. Kin ga an irin sa kwanaki. Mace ta je ta tunkuɗo miji ya faɗo daga bene saboda ta zo ta kama shi yana waya da wata. Akwai kuma irin wanda aka ce an gama ce ta buɗe wayar miji ta ga wata ta tuturo masa hotunan tsiraici, shi ma ya tuttura mata. Shi ma kuma an samu shigen irin wannan. Kin gane abin da nake nufi? To duk ai kusan kes ɗin yawanci kishi ne yake haifo shi. To dan me yayi zafi? Me yayi zafi? To abin da nake so mazan su gane, ai idan hakan ta tashi lallami akwai maza adilai muminai wanda suke kula da matarsu. Amma akwai maza masu gatsali, aure zan sai me kin isa ki hana ni?
Sosai.
Kuma bakin da ya fara neman auren nan shikenan ba shi da lokacin ta, da ita da babu duka ɗaya ne. Wani lokacin ma sai ta bacci zai shigo gida. In ya tashi ya fita da sassafe, magana kirki ba zai ba. Wani ma a lokacin zai kudirce duk abubuwan da take masa a zuciyarsa ko kuma laifuffukan da ta masa a baya fa yana tunanin cewa to ga lokacin huce haushi ya zo, saboda zai yi mata amarya.
Zai rama.
Ita kuma mace saboda rashin hankali da dabbanci da rashin tunani sai ta ce wai za ki ɗau mataki na shashanci na hauka wanda tarihi nan ba zai taɓa goguwa har ƴaƴan ƴaƴanki aka ce kin yi, ko ba ki kashe shin ba, ko wuƙar kika kai masa suka, idan aka faɗe ki shikenan tarihin ki yayi, kin samu bad record a rayuwarki.
Wallahi ta ɓaci. Wallahi.
Dan me ba a auren ki aka aure ki? Wata ma gidanku ba ke kaɗai ba ki kaɗai aka aura ba, tana da abokan zama. Kin gane abin da nake nufi? To ni ina son maza su iya zama da matan, su yi haƙuri. Shi sa na kawo wancan bayanin na baya. Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Tabbas na san mace tana da haƙuri, tana da juriya, kuma mace marufa asirin mijinta ne inda aka lallama ta. Yanzu wannan mai shekara 8 ɗin kun ji bayaninta cewa ta idan za ta tubure ya ce ki rufa min asiri ya sa kuka wurin rashi, sai ta koma ta yi lubta shiru.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi za ta iya zama da shi bakin rayuwarta a haka har ta dawwama a haka, saboda mace ce.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba namijin da zai iya zama da mace a haka har abada. Kin gane abin da nake nufi?
Ƙwarai da gaske.
To abin da nake so, kwantar da hankali da zaman lafiya. Ba ina nufin wai ku yi wa mata biyayya su suna cutar ku ba ne, a'a. Abin da bai kai ya ka ba a ringa ajiye shi a gefe. Idan an garanta zai ɓaci, ke zo nan, ni fa zaman lafiya nake nema. Dan me zaki kaza ki kaza ki kaza? Kuma a ringa ƙoƙarin kyautata musu idan buƙatar kyautatawar ta fito.
Yau kuma a mai da ita mutum.
A mai da ita mutum, ko ba a so a zauna a hirar wasa da dariya da ita.
A yi shawara da ita, a ji ra'ayinta.
A yi shawara da ita, a ji ra'ayinta, a kula da ciwonta, a kula da damuwarta. Ko ba ka da yadda za ka yi, wallahi ka bata lokacinka. Kuka zauna kuka tattauna matsalar ta, ka rarrashe ta, ki haƙuri, kin ga yanzu ba kaza, amma lokaci kaza ni ma matsalar nan taki ta kaza tana damuna. Ko da ta ciwon da take cikin jikinta ce, to wallahi za ta samu nutsuwa kuma ta kwanta, inda wani abu a zuciyarta kuma zai tafi.
Gaskiya ne.
Mata da yawa nawa ne shi abu ne laifi idan aka yi shi kwaɗe zai yi tambari mara kyau. In dai abu mara kyau ne zai tambari duk duniya za ta ji. Amma idan aka yi abu mai kyau ba zai fito ba.
Ƙwarai.
Saboda ba wanda yake so dama ya samu kansa cikin wannan yanayi na ɓaci, na ɓatanci, mugun abu ne.
Gaskiya ne.
Amma mata da yawa akwai wanda su idan aka rarrashe su za ku ga maza suna kula da su. Wani ma kayan lefan zai ɗauki ta su je su haɗu da na matar da uwar gidan. Ko ba zai musu kai tsaye ɗaya ba, zai ce to zan yi miki kala 10, ita zan mata kala 20.
Amma ki zaɓi wanda kike so kuma ki taya ni zaɓa mata, fara ce ko baka. Wallahi akwai masu haka. Akwai kuma wanda ba zai yi hakan ba, amma zai kula da ke, zai tararrashin ki, yana kyautata miki. Zai yi mata abin da ya waccan yi ya yi mata, ke kuma zai kawo miki abin da ya cikin kulawa da kyautatawa. Mun yi wa'annan a baya har ma da ƙoƙarin canja miki abin da baki da shi a ɗakin ki ko abin da ya tsufa.
Kin ga kuwa duk wannan ɗinta ai za ta ba shi haɗin kai.
Kin ga adalci ya shigo ciki ko?
Gaskiya ne.
To su wasun gaba ɗaya ba su hakan. Na ga matar da aka je siyan lefe, ya ce kai ɗaya zan muku komai. Ta ce to in zaɓa mana, ya ce wallahi da ya ce komai ya tashi. Da ya ta tashi ya ce zai musu ko kala 40 40 ne, sai ta ɗebi wannan kala 40 wannan kala 20. Ya ce ya haka? Ta ce ita amarya ka bata 40 ni ka ban 20, ka san koyaushe cikin yi min sutura kake. Ina da kaya. In ya so ni wani lokacin, in ya so idan Allah ya yarda idan ka samu hankali ina buƙatar wani abu na ce ka mun. Yanzu tun daga hidimar auren nan ta taso, ga gyaran gida ka ne mana. Ka ce za ka yi fenti, ka ce za ka yi, ka je ka yi. Ya rasa abin da zai ce, ya tsaya yana kallanta.
Ba don tana jin daɗin shi ba ne?
Kuma da ike shi kuma adalin ne, ya san ba shi da takura, da aka dawo gida sai ya lissafa canjin kayanta kyankyan, ya ce to gashi zaki wani abin ki siya. To kun ga nan ana zama fahimtar juna ne da jin daɗi. To duk ma wannan magana ce ta wadata ta shigo ciki, a da maganar rashin wadatar wadda muke yawan yin ta kuma an fi samun matsala a kanta. Kuma rigingimu da rashin kwanciyar hankali a gidajen auren sun fi ga gidajen ma da ba wadatar. Wani kuma gidan za ku ga da wadata amma akwai zunzurutun zaman kiyayya da rashin jin daɗi da wulaƙanci. Ko kuma lokacin bakin da namiji mace ta gama halaccin ta gaba ɗaya ta gama abinta, bakin da ya ga ya fara samu shikenan zai fara canja hali. Da in yana zama ya wasa da ke da dariya zai daina. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To dan Allah, dan Allah, dan Annabi mu wa kanmu faɗa. Maza ku ne jagorori, ku ne iyaye, ku ne shugabanni, ragaman nan a hannunku take. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku ringa ɗaukan komai da sauƙi kuma kuna bin matan a sannu. Kuma komai ba a hana ku aure ba wallahi, kana da mace ɗaya ka ga dama ƙaro uku rana ɗaya ta zo. Ta isa ta hana ka?
Gaskiya.
Ai ba ta isa ta hana ka ba. Ke kuma idan kin ga zaki zauna, ki zauna ki biyayya saboda ba akan ki aka fara ba, amma ba maganar wani ɗaukan makami ko wani maganar menene.
Saboda za a
Eh, in ba za ki iya ba shikenan sai ki fice. Ko ba haka ba ne? Shine ƙarshen abin da za a ce baki kyauta din ba.
Gaskiya ne.
Da ki je ki wannan zuciyarki ta fara raba, ta fara raya miki ma wannan mummunar abin. To ki haƙura mana. Ki in kina ganin wani ƙarshen ƙoƙolin rashin arziki ko rashin adalci aka yi miki. Tunda abin nan Allah ya riga ya halatta musu kuma ya ce su yi.
Ai ma momi ba.
Kuma bakin da lokacin auren ya taso ya ce miki zai aure, duk zafin zuciya kika lazumci karatun Qur'ani, kika lazumci istighfari, na filfilinki cikin dare, kika mai ga lamuranki ga Allah, kina roƙon Ubangiji Allah ka sassauta min zuciyata, Allah ka bani ikon yin biyayya ga mijina, wannan abu da zai zo Allah ya sa ya zama alheri da ni da shi da gidan gabaki ɗaya. Ki ta addu'a, ki ta addu'a. Za ki ji kina samun sanyi a zuciyarki, ki ci gaba da kyautata masa, kina kwantar da hankali. Ai duk abin da kika yi masa ya sani. Wallahi wani namijin ko ba zai gaya matarsa kyautata masa da take ba da jin daɗin yi masa biyayyan da take, in ya fita yana faɗa a waje. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kin gani inda abin da zaki ce kuma sai ki faɗa.
Ai
Za a faɗi lambobin waya.
ga masu kiran waya kai tsaye ko masu turo saƙo a rubuce. Masu son magana da malama za su kira 08028586967. Ga masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son yin magana da malama kai tsaye za su kira 08028586968 6 67.
Bakwai. Haka ne. Wannan magana da fatan kun ji, da fatan za a haɗa a gyara. Mata masu ɗaukan makami, masu ɗaukan mummunan abu, masu ɗaukan su ce za su yi hukuncin da bai dace ba akan abin da laifin bai taka kara ya karya ba, ko kuma suna ganin mazajen su ba su yi musu adalci, ko kuma a ce wai sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, ko kuma lokaci guda su yi wani abu da in suka tashi za su gaba ɗaya su rikirkita wa kowa lissafi. Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri, ku rufa mana asiri. In an tashi mata za a ce mace, saboda mu yawa maza yanzu sun fara jin tsoron auren wallahi.
To ai dole ne.
Wasu tsoron auren irin tawa za mu auro, wace iri ce, yar wani gidan ne? Kun gane? Kuna da ƴaƴayen mata, wasu mazan da matan masu yin haka. Muna da ƴaƴayen mata, mata da yawa ga su nan neman aure suke yi, ba su da shi. To wannan zai sa namiji ma ya ɗauki ya ji yana sha'awar ya samu.
Kuma zai samu wace iri zai yi, zai samu ya take. Kuma wani lokacin duk gidan tarbiyya, duk gidan mai abun ba kama ne da shi ba. Saboda haka wannan kanmu kuke bata, ko kuma in ce zuri'a kuke batawa, kuma kuke sawa yaranmu za a zama wannan ƙarin zaurawa, mun gane? Domin wallahi yanzu da yawa maza sun ce ko faɗin in faɗa suka yi da mata ko suka ga tana za a yi, to shikenan ma zai ce tafi.
Kan zuciya ta kai ta.
Saboda yanzu da yawa maza ɗari-ɗari suke da mata. Kuma ana yi muku ikirari da masu haƙuri, masu juriya, ku ne suturar mazajen ku, masu rufa musu asiri, kuma sai abin da bai kai ya ba a ce za a ɗau wani mummunan hukunci dan me? Haka ake yi. Kuma Allah ya shirya abu ya hukunta ya ce a yi, sannan kuma sai kai ka zo ka ce wai ba za ka yi shi ba, ko kuma ka ce kai in an yi maka ba a yi maka daidai ba, ba a kyauta maka ba. To baki yadda da kanki ba kenan, ba ma ki da kyan hali. Ai matar da ta yadda ta san kanta to ba ta ji tsoron kishiya ko makamancin haka ba. Idan wani abin kika gani na sabo, nasiha za ki ringa masa, kuma ki ringa neman masa shari'a gurin Ubangiji, Allah ya shirye shi ko yaushe. Amma ba wai ki ce wai za ki yi hukunci ta hanyar da kika ga dama ba. Kuma da fatan kun ji. Sai matsala ta gaba akan kuma maza wanda ba sa kula da lafiyar matansu. Shi ma wannan abu yana damuna. Kullum muna maganar, mun yi magana kusan shekara guda, mun yi mun kuma yi. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Mace idan ta ce za ta je neman magani ko ba ta da lafiya ko ka kai ta asibiti, dan Allah dan Allah a ringa yin haƙuri. Ka san dai haƙƙinka na kula da lafiyarta yana jikinka, yana kanka. Kai Allah ya